Oh, Allah da shirye ka, lalatacce. Ka gane? Eh, lalatacce. Kuma lalatacce bane. Allah na gaya maka wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Kai kuma kana cewa ina sallan? To yaya ake yi? Ka faɗa min. Kabbara nawa ake yi? Dukan takabbara wasu suka ce huɗu ake, wasu suka ce biyar. Ka gane? Huɗu, biyar. Akwai masu kabbara huɗu, akwai masu kabbara nawa? Biyar. Kamar dai duka me ake buƙata a wajen? Wai idan har ka kuma zuwa ga Allah baka taɓa zuwa ka sallaci gawa, kana da zunubi? Ka ban ji karatu? To na zo sallar gawa me ake ba addu'a ake ba ko ana ruku da sujudi ne? Addu'a ba ake. Allahumma innahu abduka.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Malam ɗan Tsito, Malam ɗan Tsito. Wani malami wato tambaya ake masa akan sallar janaza. Matambayi ya ce ina dai ake ina sallar gawa a cikin Alkur'ani mai girma. Duk da cewa ma iya cewa wannan tambaya shi ya kirkiro wa kansa, kuma dan ya suka ko ya faɗi abin da yake na son ransa ya kirkiro wannan tambaya. To ala ayi hal, mu ɗauka cewa ma wani ne ya tambaya, don wannan wani abu ne da zai iya yiwuwa wanda bai san addini ba ya tambaya, domin Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi ma abota sani in kun kasance ba ku sani ba. To bawan Allah ya yi tambaya don ya san wato abin da ya shafi hukunce-hukunce na sallar gawa a cikin Alkur'ani mai girma. Tunda ku kuna da'awar bin Qur'ani ne zalla, ba ruwanku da kowane irin littafi, ba ruwanku da kowace irin magana, ba ruwanku da kowane irin mas'ala da aka samu, wato masail da aka samu daga wajen malamai, koko wato wasu ayyuka na ibada da aka samu daga ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To shine wani bawan Allah yake tambaya wa malam dan Tsito cewa ina sallar gawa a cikin Alkur'ani. Kamar yadda kuka ji, bara mu sake sako shi daga farko ku ji.
Oh, Allah da shirye ka, lalatacce.
To wannan ita ce amsarsa ta farko. Amsa ta farko kenan da aka bashi shine aka ce masa lalatacce. Yanzu wannan amsa ta ta farko ba ta saba wa Alkur'ani mai girma. Domin Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, mai tambaya Ubangiji ya ce kada ka kyare shi, kar ka gaya masa mummunar magana. Duk wanda ya zo ya tambaye ka mas'ala ta addini, Allah ce fala tanhar, kada ka daka masa tsawa, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Amma kuma ka duba kalmar da ka gaya masa, lalatacce. Ka faɗa ka kuma faɗa, kuma gaba kuma sai ka kawo ayar Alkur'ani. Yanzu kana da aya, mai kai ka na zagi? To tunda kana da aya, kana da hujja, ba sai ka bashi ba? Kaga ai kai abin da ya dace, amma sai ka ce masa lalatacce. Kai malam dan Tsito, ka ji tsoron Allah. Bara mu ci gaba da jinsa.
Eh, lalatacce. Kuma lalatacce bane.
A ba wala ba lalatacce bane. Yayi aiki da abin da Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Sam sam ba zai taɓa zamantowa lalatacce ba. A yanzu yana neman shirya ne, ko da lalatacce ne, a yanzu yana neman shirya ne, ka shiryar da shi. Kaga sai ya zamanto ba lalatacce ba. Amma ko mutumin da ya zo neman sani, ya zo neman sani, kuma sai gashi kana gaya masa baƙaƙen maganganu, kamar yadda wannan ita ce ɗabi'ar ku, to bari ku ji.
Allah na gaya maka wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Kai kuma kana cewa ina sallan?
To in akwai ta, wa zai gaya masa? Ba malamai ne za su gaya masa ba? Kuma yana kaddara ka, yana kimanta ka a matsayinka na malami, ba sai ka bashi amsa shikenan a wuce wajen ba? Yanzu kana da wannan ayar, don Allah malam Tsito, me kai ka na ashar? Me kai ka na cin mutunci? Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi. Allah ce wa matu wa hum fasiquna cikin Suratul Tauba. Kada ka yi sallah ga ɗaya daga cikin su idan ya mutu har abadan, kuma kada ka tsaya akan kabarinsa. Allah ce saboda sun kafircewa Allah da manzonsa kuma sun mutu suna fasikai. Shikenan fa. Amma me ya kawo wancan zagi? Ka ji tsoron Allah malam dan Tsito.
To yanzu abin da za mu tambaye ka akan wannan aya da ka kawo, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Wannan aya ta nuna cewa ana sallah din. Eh, ana sallah, sai dai wasu mutane ne Allah ce kar a yi musu sallah. To yanzu ina umarni na farko kan cewa a yi sallar gawa? Yanzu wannan hani ne kan cewa kar a yi wa wasu mutane sallah. Yanzu ya rage kuma sai ka kawo mana umarni daga Allah cikin Qur'ani zalla, kamar yadda kuke da'awa, inda Allah ya yi umarni cewa a riƙa sallah wa mamaci idan ya mutu. Kafin a sauke wannan aya ya nuna cewa ana sallar. Eh, kafin a saukar da wannan aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, ya nuna cewa ana sallar. To ga wasu mutane sai Allah ce su kar a yi musu sallah. To kafin a ce kar a yi musu sallah, su waɗanda ake musu sallah ɗin, mai hujjar cewa a yi musu sallah ɗin? Wannan aya tana magana ne akan cewa wasu kar a yi musu sallah. To yanzu sai ka kawo mana ayar da ta nuna kuma a yi musu sallah, a yi wa waɗanda ba su ba sallah a cikin Alkur'ani mai girma. Da haka bara mu ci gaba da jinsa.
To yaya ake yi? Ka faɗa min. Kabbara nawa ake yi?
Na'am, kabbara nawa ake yi? Wannan tambaya ma kai ka kirkiro da kanka. Yaya ake yi? Kuma tambaya ce mai muhimmanci. Kai ka kirkiro wa kanka, kai ka kirkiro wa kanka wannan tambaya, yaya ake yi? Tambaya mai muhimmanci, kabbara nawa ake yi? Kabbara nawa ake yi? Sannan ma waye ce kabbara za a yi? Maimakon ai ita sallah, abin da aka san sallah ta kunsa raka'a. Amma yanzu ka fitar da sallah daga yanayinta, daga raka'o'i ta koma kabarbari. Yanzu sai ka kawo mana dalilin da yasa a riƙa, wato dalilin da yasa ya ce a riƙa yi wa sallah kabbara maimakon raka'a. Yanzu kaga muna bin ka bashi, kai ne ka kirkiro wa kanka tambaya kuma kai ne ka ba wa kanka amsa. Kabbara nawa ake? Wa gaya maka ma ana kabbara ne akan wa? Akan sallar gawa. Abinda mu muka sani game da sallah, ana maganar in ana kidaya game da sallah, ana maganar kidayan raka'o'i, ba maganar kidayan kabbara ba. Domin sai ka gaya mana me ya bambance sallah ta yau da gobe da kullum da kuma sallar janaza. Kabbara nawa ake yi? Bara ku ji amsar da zai bayar.
Takan takabbara wasu suka ce huɗu ake, wasu suka ce biyar. Ka gane?
Kaji wai takabbaran kanta wasu sukan ce huɗu ake yi, wasu kuma sukan ce biyar. Shi ba mai tambaya fa ya tambaye ka fa daga Alkur'ani, ba wai daga wasu ba, daga Alkur'ani, ba wai daga wasu ba. Ba maganan wasu yake so ya ji daga gare ka ba, daga Alkur'ani da kuke da'awar shi kadai kuke bi zalla. Sai ka kawo, dan me zaka kawo masa maganan wasu? Ba maganan wasu ake ba. Sannan su waye wannan wasu? Daga bakinka muke jin su. Sai ka kawo mana sunayensu da kuma inda suka faɗi wannan magana, sai mu auna su a ilimi. Yanzu ka kawo wannan ne a matsayin hujja ko ka kawo ne a matsayin ƙalubale? Haba ɗan tsito. To bara mu ci gaba da jinsa.
Hudu, biyar. Akwai masu kabbara huɗu, akwai masu kabbara nawa? Biyar. Kamar dai duka me ake
Akwai masu kabbara huɗu, akwai masu kabbara biyar. Wa ya sa su? Idan akwai abin da suka dogara da shi wajen yin kabbara huɗu ko kabbara biyar, kaga sai ka fito fili, kar ka yi ha'inci na ilimi, ka faɗa musu. Masu yin kabbara huɗu da masu yin kabbara biyar, hadisi suka dogara da shi ko ayar Alkur'ani? Sun dogara da hadisi ne, wanda hadisin kuma yana da goyon baya cikin ayar Alkur'ani, domin ayar Alkur'ani ita ce ta ce da mu mu koyi da annabi, mu bi annabi. Da haka sun dogara ne da hadisi wajen yin kabbara huɗu. To kaga ashe sun dogara ne da hadisi. Hadisi kuma wato yana da madogara daga me? Daga Alkur'ani mai girma. Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da abin koyi mai kyau tattare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda ha'inci irin naku, da ka ɗauko magana sai ka ce wai wasu sun ce. Su waye wannan wasu? Kaga sai ka fito ka faɗa waɗannan da suke gaban ka, su waye wannan wasu da suka ce ayi huɗu, wasu kuma suka ce ayi biyar? Su waye su? Me matsayin su a addini? Me matsayin su a Qur'ani? Amma baka faɗa ba, sai ka ce wai wasu. To ka faɗa ne a matsayin hujja ko dai ka faɗa ne a matsayin ƙalubale? Ba za mu ci gaba da jinsa.
Buƙata a wajen. Wai idan har ka koma zuwa ga Allah baka taɓa zuwa ka sallaci gawa, kana da zunubi?
Tambaya yayi wai har in ka koma zuwa ga Allah baka taɓa sallatar gawa ba, kana da zunubi? Ka ji tufka da warwara. Shin sallar gawa Qur'ani ce? Ka kai fa ka gaya mana cewa Qur'ani ce, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Kai fa ka kawo mana fa kace Qur'ani ce. Sallar gawa kai fa kace Qur'ani. Qur'ani ce, haka fa ka faɗa. Yanzu kana nufin ba dole ba ne mutum ya aiki da Alqur'ani a rayuwarsa? Ba dole ba ne mutum ya aiki da Alqur'ani a rayuwarsa? Ka fa kawo aya fa daga Alqur'ani mai girma, cewa ga inda sallar gawa take daga Alqur'ani mai girma. To kuma yanzu kana tambaya cewa wai idan mutum ya mutu bai yi sallar gawa ba yana da zunubi ne? Kai za ka faɗa. Idan yana da zunubi ka kawo mana hujja, idan ba shi da zunubi ka kawo mana hujja. Amma mu abin da za mu kama ka da shi shine Ka faɗa mana cewa sallar gawa Qur'ani ce. Qur'ani ta zo da sallar gawa. Qur'ani ya zo da sallar gawa. Da haka yanzu bashin da muke bin ka shine tambayar da ya kamata ka yi: idan mutum ya mutu bai yi aiki da Alƙur'ani ba, yana da zunubi ko bashi da zunubi? Kaga tambayar yadda tambayar ya kamata ta kasance kenan. Bara mu ci gaba da jinsa.
Ka ban ji karatun?
A ban fahimci karatu ba. Ina za mu fahimci karatu? Ga tambayoyi nan mun jefa maka. Ai ba za mu fahimci karatu ba. Wannan dai karatu irin naka kan ba abin da za a fahimta a ciki banda a shari'a da zagi. Aba malam ɗan tsito. To wai idan ma an tambaye ku, idan an tambaye ka malam ɗan tsito baka fahimci amsa ba, to ai akwai babba. Allah ce wa fawqa kulli zai ilmin alim, sama da kowane mai ilimi akwai mai ilimi. Idan tambayar ta fi ƙarfinka, amsar ba za ta iya samuwa ba nan take, ka kai ta sama mana. Ai akwai wakilin arna. Ka kai wakilin arna ka ga yadda zai da ayar, ko kuma ka ga yadda zai da mas'alar. A can ne ma za mu fi niƙa shi sosai. Wala a can ne za mu fi niƙa shi sosai. Shi yasa kai na ɗauki wannan salo ne maka martani. Eh, bara mu ci gaba da jinsa.
To na zo sallar gawa me ake ba addu'a ake ba ko ana ruku da sujudi?
A'a, to bari dai ka ƙarasa. Ya ce in aka zo sallar gawa me ake ba addu'a ake ba ko ana ruku'u da sujada? A yanzu kai ne zaka ba mu amsa. In ana ruku'u da sujada me yasa ake yi? Idan ba a ruku'u da sujada me yasa ba a yin ruku'u da sujada? Ai kaga kai zaka ba mu amsa. Ba wai ka dawo mana da tambaya ba. Suna da wannan salo da kai sai su ce wai sai su dawo maka da tambaya a wani salo da kai da kanka zaka ba kanka amsa duba da abin da ka sani haka musulmai suke yi. Suna da irin wannan salo. To amma kuma da kana da wayo sai ka dawo musu da a tambayar. Ai kai ya kamata mu tambaya cewa malam, ana yin ruku'u, ana yin sujada? Mu dai duniyar musulmai ba a yin ruku'u, ba a yin sujada, kuma muna da abin da muka dogara da shi. To kai kuma malam sai ka gaya mana idan ba a ruku'u ba a sujada, me ya cinye ruku'u, me ya cinye sujada? Kai ne ya kamata ka ba mu amsa, ba wai ka dawo da tambaya kuma zuwa ga mahalarta wannan shiri naka ba. To barka ji.
Addu'a fa ake.
Ya ce addu'a fa ake yi. Allah ka duba. Addu'a ake ba sallah ake ba ko? Yanzu ka rushe batun sallah ake. Yanzu ka dawo addu'a ake. To ita addu'a waye ce sai dai a cikin sallah za a yi ta? Waye ce addu'a sai a cikin sallah za a yi ta? Waye ce addu'a lallai sai a cikin sallah za a yi ta? Yanzu abu biyu ka hada, ga sallah ga addu'a. Ka ce sallah, ka ce addu'a. To wani za mu ɗauka, sallar ake ko addu'a? To bar ku ji.
Allahumma innahu abduka. Allah, lalle wannan din bawanka ne. Kai za ka ga ma Allah bawan shi ne?
A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Wallahi tallahi mutanen nan ba su da hankali. Idan muka bi wannan salo naka, dukkan wata addu'a fa haramun kenan fa. Ka ɗauko wannan addu'a da ake yi wa mamaci idan ya mutu, ka ɗauko wannan addu'a da ake yi wa mamaci idan ya mutu. Kai wa addu'ar isgilanci, ka tuntsare da dariya, waɗanda suke wajen suka tuntsare da dariya, kuma ka wuce wajen ba tare da ka kawo musu addu'ar da ta inganta ba. Wannan ka kawo wanda al'ummar musulmi suke yi, ka tuntsire da dariya, waɗanda suke gabanka suka tuntsire da dariya. Kaga da suna da hankali sai su dawo maka da tambayar. To malam, idan ba wannan ake ba, mu ka ba mu wanda ya kamata mu yi wa mamatanmu. Kaga shikenan ka cika alƙawari, ka yi abin da ya dace. To idan muka ɗauki wannan salo naka na kushe wannan addu'a, to kowace addu'a ma za a kushe ta. Kowace addu'a. Domin shi mai addu'a yana bayyana wa Allah halin da yake ciki ne, duk da cewa kuma ya san Allah ya san halin da yake ciki. Amma yake bayyana wa Allah, ya Allah, ina da buƙata wajenka, wannan buƙatar kana nufin Allah bai sani ba ne? Me yasa mai addu'a yake cewa anni maghlubun fantasir, ni an yi rinjaye a kaina, Allah ka bani agaji, ka taimake ni. Ha, shin Allah bai san an yi rinjaye a kansa ba ne? Da yake faɗa wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Dukkanin addu'o'i ashe a cikin Qur'ani ko dukkanin addu'o'i da mutum zai bai kamata ya ba kenan. Sai ja baki ya shiru. Tunda ai addu'a kana faɗa wa Ubangiji ne subhanahu wata'ala abin da halin da kake ciki. Amma ka duba yadda ya izgilanci wannan addu'a. Bara ku je shi.
Kai za ka ga Allah ba shi ya san waye ba?
Eh, Allah ya san wane ne shi. Kuma tare da haka kuma ya ce mu roƙe shi. Ya san halin da muke ciki kuma ya ce mu roƙe shi, mu faɗa halin da muke ciki, mu faɗa buƙatunmu a wajensa. Kai. Ayo Allah.
Kuma shi ya kashe kansa. Allah ka iya mana da iyawarka. Malam, ka natsu. Idan
A nutse muke tsaf. Ka karkatar da mutane, a nutse muke. Wala mutane a nutse suke tsaf.
Mutane a nutse suke tsaf. Duk wanda yake da Qur'ani da hadisi wallahi ya fi kowa nutsuwa. Kai yanzu kai ne wallahi ba a cikin nutsuwa kake ba, a rikice kake. Ka duba yadda kake magana, kake haɗa kashi kai kaɗai a cikin mintuna kalilan. Haba malam ɗan tsito.
Ƙalubale ne ko challenge, to je ka kalubalanci wanda zaka kalubalanta. Idan kuma kana da bakin faɗa, to ka je ka faɗa ma al'umma su saurara kawai shine. Ai da kaga mutum shi kullum bai da karatu, sai dai zo ya tso tambayoyi.
Wannan da basu suka kake wakilin arda, ka taɓo wakilin arda, mu ci gaba.
To ga tambayoyi mun tura, a ba mu ansa.
Wallahi wani haka wakilin arna yake yi. Ya jefa mana tambayoyi guda 10, aka ba shi amsa ya kunnan uwar shegu. Haka in ka ga yanzu an jefa wakilin arna tambaya, to ana mayar masa martani ne game da abin da yake yi. Wallahi ya fi kowa wannan. Eh. To.
Baka da aikin yi ne, Alhaji.
Gaskiya ne, wallahi bai da aikin yi. Wakilin arna masussuka. Aje ka san shi. Ala ɗan tsito.
Ka zo ka karanta da al'umma.
Hato ba al'ummar ne suka zo suke tambayar ka don su sani, kuma ka zage su. Ka duba tuka da warwara, duk a rikice kake. Al'ummar kuma sun zo suna tambaya, kai al'ummar da kake cewa a zo a karantar da su, sun zo suna tambaya, ka zage su. Ka ce lalatacce. To yanzu wannan ka janyo shi a jikinka ne ko ka kore shi daga jikinka? A haka zai fahimci addini?
Eh, Allah ka iya mana da iyawar. Ma
Amin ɗan tsito. Kai Allah tsare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.